Har yanzu fa lokaci ake jira a duniyar nan tamu a daina cin naman dabbobi a koma cin naman da aka bugo a cikin lab. Kamar yadda ku ji da kunnen ku, wannan shine sabon naman da ake bugawa a lab. Kuma wannan naman tun daga farkon shi har ƙarshen shi a lab ake buga shi. An ƙirƙiro wannan naman ne fa domin scientists sun yi bincike sun gano da cewa fa nan da shekara 30 naman da muke da shi a duniya ba zai ishi mutanen duniya ba. Al misali, a kowace rana ana yanka shanu 900,000 a duniya. Akuyoyi miliyan 1.400, tinkiyoyi miliyan 1.700, gashi nan kaji da sauransu. Don aka ci gaba da yi haka, abin ba zai isa ba. To babbar tambayar da kowa yake shine, ta yaya ake haɗa wannan naman na lab? Scientists ɗin sun ce fa ana ɗauko samples ne na stem cells daga cikin dabbobin da ake so haɗa naman su a shigar da shi lab, wanda za a haɗa shi da sinadarai da sinadarai, sannan a zo a yi printing ɗin shi. Wanda za a zo a saka shi a cikin wannan mashin ɗin, ɗaya kitse ne, ɗaya jini, sannan kuma ɗaya tsoka. Shi ko mashin sai ya print shi ya zana shi kamar nama. Za ka iya zaɓa ka ce kana son naman ka kitse ya fi yawa a cikin shi ko kuma tsoka tafi yawa, duk za ka gaya musu abin da kake so kuma za a bugo maka shi. Kana ja ku da nisa, wannan naman an fito da shi kasuwa, gashi na an fara sai shi, kun ga yadda yake. Ni kamar ma roba nake gani. Kar ku ji mutum sauƙi a bakina. Gashi nan da yadda yake.
It looks meaty.
Yana kama da nama, it looks meaty.
It smells meaty.
It smells like meat. Yana ƙanshin nama.
It's got the layers of protein and fat that you would find in meat.
Yana da protein, sannan yana da kitsen da duk da ka samu a cikin meat. Sannan a ƙarshe haɗa taco da shi ya cinye. Ba wai iyaka nama ba, wannan kifi ne aka haɗa shi da wannan technology ɗin na 3D meat printing. Kuma kan gani siyar da abincin ake sosai a restaurant ana siya. Kun gani wannan za ta zaɓi portion ɗin da take so na fat da kuma na protein. To ba abin tambaya a nan, shin za ka iya cin wannan 3D printed meat ɗin, ko in ce naman da aka gina a lab? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.